Assalamu alaikum. Za mu amsa wannan tambayar da aka bamu, amma kafin mu amsa wannan tambayar, kar ku manta ku yi subscribe na YouTube channel namu mai suna Mustapha Mustken domin samun amsar tambayoyin da muke ɗorawa. Ga tambayar nan yanzu da aka bamu, an ce, "A science article refers to a temperature of 300 Kelvin. What is the equivalent temperature in Fahrenheit?" Ma'ana, gashi na an bamu temperature ne a Kelvin, aka ce mu nemo ta, ko ce mu koma ta zuwa Fahrenheit. Kamar yadda muka sani, idan za mu mai da temperature zuwa degree Fahrenheit, za mu yi amfani da formula na, ita ce degree Fahrenheit da yake da degree Celsius temperature 1 times 9 over 5 plus 32. Wannan ita ce formula da mu mayar da temperature zuwa mai degree Fahrenheit. To amma ba a degree Celsius aka ba mu temperature ba, a Kelvin ne. Kun ga mun sani, to tunda a Kelvin aka ba mu, za mu mai da temperature zuwa degree Celsius, farko za mu ce 300 ɗin da aka ba mu ne minus 273. Kun ga za ta koma mai degree Celsius. Kun ga za mu ce 300 minus 273. Kun ga mun mai da ita zuwa mai degree Celsius. Kun ga muna da 27 degree Celsius. To sai mu zo mu sa, sai mu mai da ita zuwa mai degree Fahrenheit. Kun ga za mu ce degree Fahrenheit da yake da 27, tunda mai da temperature zuwa degree Celsius, times 9 over 5, sai mu ce plus 32. Kun ga zai zama muna 27 times 9, sai mu raba da 5, tunda zai ba mu 243, sai mu raba da 5. Kun ga muna da 48.6, sai mu plus 32. Kun ga muka tara plus na da 80.6. Kun ga muna da 80.6 degree Fahrenheit.